Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata akan shugabanmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To jama'a, yau insha Allahu a cikin labarin namu na zan kawo muku irin nasarorin da ƙungiyar Hamas take samu akan sojojin Isra'ila. Sannan ita ma Isra'ila zan kawo muku irin nasarorin da take samu, wanda mai akasari nasarorin Isra'ila galibi akan fararen fulla ne. To yan uwa, kafin mu tsunduma a cikin shirin namu gadan-gadan, ina so idan kai sabo ne a zuwa channel ɗinmu, ka yi ƙoƙari ka danna mana alamar subscribing, kana ka taɓa mana ƙararrawa domin daga zarar mun ɗora sabon bidiyo a sanar da kai. Sannan ku daure ku danna bidiyon ga alamar liking, ku yi comment, ku faɗa mana ra'ayinku akan bidiyon, sannan ku yi share ƴan uwa da amannan arziki. To yanzu kai tsaye bari mu faɗa cikin shirin namu gadan-gadan. Za ku ji cewa Hamas ta ce za mu ci gaba da cika alƙawuranmu na cewa Gaza ita ce makabartar duk wani sojin Isra'ila da ya shigo cikinta. Al-Qassam Brigade sun ce sun kashe sojojin makiya a kan wani gini da sojojin makiya suka fake a cikinsa. Al-Qassam sun ce sun kashe 'yan mamaya shida tare da raunata wasu sojojin makiya. Sannan ƙungiyar Hamas ta Al-Qassam sun ƙara da cewa mun kai hari kan tankokin yaƙi na Merkava huɗu tare da makami mai linzami na Yasin mai lamba 105 a Beit Lahiya. Sannan wannan motocin na Merkava su ne wannan tankokin Isra'ila mafiya tsaro wanda Isra'ila take ji da su, wanda hatta kai Isra'ila tana tutiya da wannan tankokin, babu wata ƙasa da ta mallake su sai ita. Wanda tankokin an musu shiri na musamman wanda za su iya jure kowane irin halbi na makami mai linzami. To an wannan sai dai sojojin Alƙasam suna samun nasarar tarwatsa wannan tankoki, wanda makamin na Yasin mai lamba 105 Alƙasam suke ƙera abunsu a cikin birnin Gaza. Sannan kuma za ku ji cewa Alƙasam sun ƙara da cewa mujahidanmu sun kai hari kan wata rundunar sojin ƙafa ta makiya da makami mai linzami a unguwar Shisha'iya, inda suka kashe tare da raunata mambobin ƙungiyar. Sannan kwamandan Alƙasam ya ce sun kai wa motocin 'yan Suhaniya uku hari da makami mai linzami na Yasin mai lamba 105 a unguwar Shisha'iya da ke gabashin birnin Gaza. Alƙasam sun ƙara da cewa mun kai hari kan tankokin yaƙi guda biyu da makami mai linzami na Yasin mai lamba 105 a arewacin Gaza. Mayaƙan Alƙasam sun ƙara da cewa mujahidanmu sun yi ruwan bama-bamai a matsugunin sojojin Isra'ila a gabacin Khan Yunis. Al-Qassam Brigade sun ƙara da cewa mujahidanmu sun kashe sojojin Suhaniya huɗu a arewa maso gabacin birnin Gaza. Al-Qassam sun ƙara da cewa mujahidanmu sun yi ruwan bama-bamai a wani taron sojojin makiya da suke kutsawa a gabacin birnin Khan Yunis. Sojojin Isra'ila 36 ne suka jikkata a yankin zirin Gaza a cikin awa 24 da suka gabata. Ministan tsaron Isra'ila ya ce wargaza Hamas ba abu ne mai sauƙi ba, zai buƙaci watanni da yawa. Sannan ita ma ƙungiyar Hezbollah ta Lebanon ba a baro ta a baya domin mai da martani akan Isra'ila ba. Ƙungiyar Hezbollah ta Lebanon ta ce mun kai hari bama-bamai a wani taron sojojin makiya, ma'ana sojojin Isra'ila. Tashar talabijin ta Isra'ila ta ce kwamandan bataliya ta 12 da ke yankin Golani ya jikkata a faɗan da aka gwabza a kudancin Gaza. Sojojin mamaya sun lalata wani masallaci a Jenin da ke gabacin yammacin kogin Jordan bayan sun mamaye birnin. Kun ji wata lalata, sojojin Isra'ila ne bayan sun mamaye wani gari da ake ce ma Jenin, sannan kuma suka lalata wani masallaci. Subhanallah, subhanallah, Allah ya la'ance su, Ubangiji Allah ya ba mu Hamas nasara akan sojojin Suhaniya na Isra'ila. Wakilin Al Jazeera ya ce an katse hanyoyin sadarwa yanar gizo akan zirin Gaza. Kashi 43 na Isra'ilawa ba su yarda da ayyukan Netanyahu da Amurka ba game da gudanar da yaƙi ba a kan Falasɗinawa ba. Isra'ila ta ce an raunata sojojinta kimanin 619 a ƙasa da wata 2, sannan sojoji 139 a halin yanzu suna cikin halin rai ƙwaƙwai mutu ƙwaƙwai. Rikici ya ɓarke tsakanin shugaban sojin Isra'ila da Firaministan ƙasar Netanyahu game da yaƙin da ake gwabzawa a kan zirin Gaza. Shugaban sojin yana ganin mafita guda ce kawai, a yarda da musayar fursunoni kamar yadda Hamas ta buƙata. Shi kuma Netanyahu yana ganin ci gaba da gwabza yaƙi har a ƙwato fursunonin da suke hannun Hamas shine mafita. Yanzu haka dai gwamnatin ta rabu gida biyu tsakanin masu goyon baya a durƙusa gaban Hamas da masu ganin wannan abin kunya ne. Isra'ila ta ce za ta ci gaba da yaƙi da Hamas ko babu goyon bayan kowace ƙasa. Ministan harkokin wajen Isra'ila Eli Cohen ya ce za a ci gaba Za a ci gaba da yaƙi da ƙasar ke yi da ƙungiyar Hamas a yankin zirin Gaza ko da goyon bayan ƙasashen duniya ko babu. Sanarwar tasa na zuwa ne bayan da shugaban Amurka Joe Biden ya caccaki yadda Isra'ila ke ci gaba da lugudan wuta babu ƙaƙƙautawa a kan zirin Gaza a matsayin martani ga harin ranar 7 ga watan Oktoba da ƙungiyar Hamas ta kai mata. A ranar Laraba ne ƙawayen Isra'ila suka zafafa matsin lamba a kanta sakamakon wannan yaƙin da take yi da Hamas, inda Amurka da kanta ta bayyana hare-haren a matsayin na kan mai uwa da wabi. Ko a ranar Talata sai da Babban Taron Majalisar Ɗinkin Duniya ya amince da wani ƙuduri na neman tsagaita wuta, lamarin da ya ta'azzara matsin lamba a kan Isra'ila da kuma Amurka. Zuwa yanzu adadin waɗanda suka mutu a wannan hare-haren da Isra'ila ke ci gaba da kaiwa a zirin Gaza tun bayan harin 7 ga watan Oktoba ya zarce mutum 18,000. Kuma har yanzu tana ci gaba da kai hare-hare duk da buƙatar Amurka na cewa ana sara ana duba bakin gatari. Hukumomin yankin Falasɗinawa sun ce samamen da Isra'ila ta fara a garin Jenin tun ranar Talatar da ta gabata ya yi sanadiyyar mutuwar Falasɗinawa 10 a yankin. Isra'ila ta watsa takardun ingiza 'yan Gaza yin leƙen asiri kan shugabannin Hamas da alƙawarin tukuici. Sojojin Isra'ila sun jefar da wasu takardu a faɗin Gaza da aka yi wa ƙawanya, inda suke zuga Falasɗinawa da suka rasa matsugunansu su yi leƙen asiri ga shugabanninsu tare da bayar da tukuicin kuɗi ga duk wanda ya ba da bayanan da suka kai ga kame wasu jigajigan ƙungiyar gwagwarmayar Falasɗinawa ta Hamas. Masu fafutuka na Falasɗinu sun yi ta yaɗa hotunan takardun a intanet, inda sojoji suke tunzura mazauna yankin don bayar da bayanai game da Yahya Sinwar, shugaban Hamas a Gaza, da kuma ɗan uwansa Mohammed Sinwar, fitaccen shugaban sojin rundunar Hamas ta Al-Qassam Brigade, da kuma Mohammed Deif, babban kwamandan Al-Qassam Brigade, da Rafa Salam, wanda ke ba da umarni ga bataliyar dakarun da ke Khan Yunis. Takardun da ke ɗauke da suna da kuma tambarin sojojin Isra'ila sun ce al'ummar Gaza, Hamas ta rasa ƙarfinta kuma ƙarshen Hamas ya kusa. Don makomarku ta yi kyau, ku ba da bayanan da za su ba mu damar kama waɗanda suka jawo lalacewar zirin Gaza. Waɗanda suka bayar da bayanai za su samu ladan kuɗaɗe kamar haka. Bayani kan waɗanda ake son a kama. Wanda ya ba da bayani akan kama Yahya Sinwar za mu ba shi dala Amurka 400,000. Sannan wanda ya ba mu bayani wajen kama Muhammad Sinwar za mu ba shi dala 300. Wanda kuma ya ba mu bayani wajen kama Rafa Salam za mu ba shi dala 200. Sannan wanda ya ba mu bayani wajen kama Muhammad Deif za mu ba shi dala 100,000. Sojojin sun ba da bayanan tuntuɓar juna da sunan wani asusun Telegram a cikin takardun. To ‘yan uwa, a nan nake kawo muku ƙarshen labarin namu na yau. Sai ku yi mana comment ku faɗa mana ra'ayinku akan bidiyon, sai kuma idan mun samu wasu labaran insha Allah za mu zo mu ɗora muku. Kar ku manta da yi mana sharing ɗin bidiyon mu. Na.